Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin wato babi da yake magana akan rantse-rantse, insha Allahu ta'ala. Yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa:
Wal aymanu billahi arba'atun, rantsuwa da Allah ɗin ma gaba ɗaya sun kasu kashi uku. An gane? Na farko, fayaminani tukaffirani, akwai rantse-rantse guda biyu wanda kafara zai musu aiki a kai. Akwai rantsuwa guda kala biyu wanda idan mutum ya yi kafara, kafaransa zai wadatar da shi. Wa huwa shine guda biyu na farko, an yahlifa billahi in fa'altu, shine mutum ya rantse da Allah. Na'am, mutum ya rantse da Allah, wallahi tallahi zan aikata abu kaza. Ya rantse da Allah yau zan tafi kasuwa da ƙafa, ko kuma ya rantse da Allah yau zan tafi kasuwa, bai tafi ba. To a nan wajen kafara zai yi. An gane? Kafara zai yi, shine rantsuwan da kafara zai amfani, zai yi kafara. Ya ake yin kafara? Za mu zo mu magana. Na rantse da Allah na rabu da ke, a matsayinsa na budurwarsa, sai ya koma gare ta, zai yi kafara. An gane? Na biyu, au yahlifa la yaf'alanna, mutum ya rantse da Allah, wallahi sai na aikata abu kaza, wallahi daga yau ba ni ba ke, sai kuma ya komo gare ta, a nan ma zai yi kafara. Wallahi yau ba zan je kasuwa ba, sai ya tafi, shi ma zai yi kafara. Ina fata an fahimta wannan kalar rantse-rantsen da ake yin kafara, kuma kafara yakan yi amfani. Za ka yi ka kaddara da shi, za ka yi ka kaddara ya zuwa ga kowane irin mu'amala ne. In dai ka rantse da Allah kan za ka aikata abu kaza, to dole za ka yi fara. Matukar wani abun nan ba saɓon Allah ba ne, kamar da za mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi saɓon Allah. Sai ya ce, na biyu, kafaran da ba a yi masa, rantsuwan da ba a yi masa kafara. Sai ya ce wa yaminani la tukaffirani, akwai rantsa guda biyu wanda kuma kafara bai musu aiki. Ihdahuma, na farkon su, laghul yamin, shine mutum rantsuwar laghul yamin, wasan rantsuwa. Misali, rantsuwa da ya riga ya faɗa bakinsa. Kana zaune ne a bakin kofan gida, sai aka ce maka ina wane, sai ka ce yana gida, yana gida, ka ce wallahi yana gida. Da aka shiga gida kuma ba a gansa ba, to wani rantsuwan babu kafara a gare ka, babu komai. Dan me yasa? Saboda hakan ya riga ya faɗa bakinka, kai ma kanka baka sani bane sai ka faɗa, wannan babu komai a gare ka. Sai ya ce wa huwa an yahlifa ala shay'in zannahu, sai mutum ya yi rantsuwa akan wani abin da yake ganin kamar haka ne, amma sai ya bayyana gare sa saɓanin haka. Summa tabayyana khilafu zalika, sai ya bayyana gare ka bayan da ka faɗa din bare. Irin wannan fala kafara tale, babu kafara a gare sa. Sannan wala isma, babu zunubi. Kai baka da kafara a kanka, sannan babu zunubi. Saboda me? Ai daman lagul yamin babu Allah yana kawo mutum, saboda Allah madaukakin sarki ya ce la yu'akhizukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, ko kuma walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, a cikin suratul ma'ida. Sai malam ya ce wal ukhra, na biyunsa, alhalifu muta'ammidan bil kazibi, shine mutum ya rantse da Allah da gangan kuma ya san ƙarya yake yi. Aw shakka, ko kuma ya shakka, ya san abun ba haka bane, sai ya rantse da Allah wallahi haka ne. Fa huwa asim, wannan mutum ya yi tafka babbar zunubi. Sannan wala tukaffiru zalikal kafara, dan kai kafara, kafaran ka ba zai goge maka wannan zunubi ba. Kai babban laifi, ka san ƙarya ne kuma sai ka rantse a kai. Me zai kankare maka? Wal yatub min zalika ila Allah, mutum tuba zai yi akan ba zai ƙara aikata haka ba. Wannan shine hukunci mai shi. Allah ya wada, Allah ya shiryar da mu. Sai malam ya ce wal kaffaratu, abin da ake nufi da kafara, muna ta cewa kafara, kafara ita ce it'amu asharati masakin, shine mutum ya ciyar da miskinai guda 10, minal muslimin al ahrar, daga cikin yantattu kuma musulmai, muddan likulli miskin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai bayar da mudu ga ɗaya, mudu ɗaya ga kowane miskin da mudun annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa habbu ilaina an za an law zada, wa habbu ilaina an law zada ala muddin bi Mithli thuluthin muddin aw nisfu muddin. Abin da ya fi soyuwa zuwa gare mu, da mutum zai ƙara a bisa muddu ɗin, sulusi ko kuma rabin mudu, wannan abu ne wanda yake da kyau. Wa zalika bi qadri ma yakunu min wasati aishi fi ghila'in aw rukhsatin, iya gwargwadon abincin wannan garin nan wanda zai yi ƙari a bisa rabin mudu ko kuma fiye da, wato ko kuma 1 bisa 3. Wa man akhraja muddan ala kulli halin ajza, duk mutum da ya fitar da mudu a bisa gwargwadonsa, a bisa gwargwadon ƙarfinsa, to hakan ya wadatar gare sa. Wa in kasahum, da mutum zai tufatar da su, lirrajuli qamisun, sai ya ba namiji riga, walil mar'ati qamisatun wa khimarun, mace kuma qamisun wa khimarun, mace kuma ya tufatar da ita, ya bata riga da kuma himar. Wannan shine abin da ake yi. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Ma'ida, duk mutumin da ya yi rantsuwa kuma bai tabbatar da rantsuwan ba, na farko zai ba da abinci, na biyu zai tufatar da mutane 10, na uku kuma zai yi azumi guda uku. Au itiqin, ko kuma zai wato ‘yantar da baiwa wacce take mumina. In lam yajid, idan kuwa mutum ya nemi wa'annan abun bai samu ba, falyasum salasati ayyam, sai ya yi azumin kwana 3, yutabi'u na zai bibiye su, yau ɗaya, gobe ɗaya, jibi ɗaya. Fa in farraqahunna ajza, da zai raba, yau yayi ɗaya, bayan kwana 2 yayi ɗaya, bayan kwana 2 yayi ɗaya, hakan ma ya wadatar gare sa. Walahu, a gare sa, an yukaffira qabla al-hanasi, mutum zai iya yin kafaransa kafin abin ya tabbata, bi ma'ana kafin ya aikata wannan abun nan, aw ba'dahu, ko kuma bayansa. Amma sai ya ce wa ba'da al-hanasi ahabbu ilaina, da bayan sai da mutum ya aikata wannan abun nan yayi kafaransa, hakan ya fi. Misali, mutum ne sai ya rantse ba zai ƙara cin shinkafa ba, sai shinkafan ya shiga ransa, to shikenan. Misali, mutum ya ce ba zai ya rantse ba zai ƙara zuwa kasuwa ba, sai tafiya kasuwan ya shiga ransa, to zai yi azuminsa guda uku kafin ya fara zuwa kasuwa. Amma malam ya ce ya bari sai ya je kasuwan ya dawo kafin ya yi azumi guda uku. Wannan shine abin da ya fi soyayya zuwa ga maluma. Karatun mu ne kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.